Kanka, shirya kanka. Ha ha ha. Ya ha. Shikenan. Rabu da shi. Shiga ka fito. Shiga ka fito in shirya ka ni na san me ya kamata in yi. Ha! Haba, mun gama da kai.
Sumayya ce.
Dama kai ne mai maganin?
Komai na duniya shi ɗan haƙuri.
Kina mamaki ne ko kuma kin raina likitan ne?
Ban raina shi ba, amma sai dai shi da kanshi zai raina kanshi.
Ita dai jarrabawa kuma tsani ce. Kaddara in ta zo maka wannan baiwa ce.
Tun idan na ga masu magani, ina farin ciki.
Allah yake
A ƙarshe sai farin cikin ya koma ciki. Tun ina ɗaukan su a matsayin masu magani, har na fara ɗaukan su a matsayin 'yan wasan kwaikwayo don neman abinci.
lamari na
Sumayya, tuwon da ba nama lami ce. Ban ga amfanin basilla ba kuma inda har da ɗaukar riga. Ko kin ɗauka cewa wannan rigar da take jikina ta banza ce? Idan dai har aljani zai razana ni, to ban ga amfanin da sarautar daji za ta yi min.
Na ga irin ku da dama masu cika baki. Na ga alama kamar ba ka yi amfani da shawarar da na baka ba. Ba ka yi nazari a kanta ba. Na rabu da abin da na fi so a rayuwata, wato mahaifiyata. Na bar garinmu saboda girman larurar da nake ciki. Don Allah na roke ka, ka daina zuwa inda nake, ka nisance ni. Don Allah kar ka jefa ni a cikin halin da na bari a baya. Ba na son ran kowa ya salwanta ta dalilina.
Ina mamakin yadda yake zuzuta wannan lalurar taki. Wace irin masifa ce ta zata yi ya?
Wato, na wuce masifa, sai dai annoba. Ka san sunana kuwa a garinmu? Mutuwa.
Ina wuni, ina gajiya.
Lafiya lau, ina gajiya.
Kuna nan ƙalau?
An zo lafiya?
Lafiya ƙalau wallahi.
Ni mutan gidan lafiya?
Lafiya lau.
Madalla.
Na zo lafiya ƙalau. Ina gajiya. Lafiya ƙalau wallahi.
Kin sami a sadaka wai ina wuni gogo.
To, abin da ya kawo ni zancen auren Sumayya.
Eh.
Dan na ga abin ya taho gadan-gadan. Kuma ni ba ku ce mun komai ba. Ko me ake ciki oho?
Allah sarki. Allah ya hore.
Eh.
Kuma muna abunmu na yara kuma da manyan mata suke gayyato mana tsofa. Mu me za mu yi da tsofaffi a lamarin bikinmu?
Ke matsa ki ban waje, matsa ki ban waje da rashin kunya. Ana magana ta fito ta sa baki. Kina kin tsammani cewa ina da ƙarfi. Kika zo kika faɗo min kai na haka?
Gogo, kin san ba ta da kunya, ko murna take za ta yi aure ne.
Eh.
Ya ruwan kishi kike din ke kakakki ta rasu. Ni dai bari in shiga in yi abin da zan yi kuma da Allah in ta gama sai ki mun magana sai in raka ta don na san ba gani take.
Gidan.
Da idan ki na zo nan gidan? Ai ba da idan ki na zo ba.
Wallahi ba ki da Gogo, ki yi haƙuri ki ƙyale.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wa inna ƴaƴan zamani.
Kin ji wai ba kya gani.
In je in sa ido ya ƙarasa. Yanzu abin da nake so dan Allah an yi auren nan. Ta dinga ziyartar mutanenmu na ƙauye. Saboda zumuncin yanzu ya riga ya lalace.
Sai a hankali.
Gari ya yi nisa. Abin da i kamata a dinga tura ta tana zuwa wajen ƴan uwanmu na ƙauye.
Gaskiya.
Ana gaggaisa haka za a yi zumunci. Saboda yanzu zumuncin nan ya zamanto cewar daga mutuwa sai biki shi za a ɗau ƙafa a tafi.
Wallahi.
Amma haka kawai ba za a je a yi zumunci ba, ba kuma daɗi irin wannan.
Wallahi gwaggo, abin ne da yawa.
Ku dinga sanar da su, ku dinga sanar da su.
Abin ne da yawa gwaggo, shi ne.
To wanda yawa sai a kasa zuwa zumunci, ta ce min abin ne da yawa sai a kasa zuwa zumunci.
To shi kenan.
Ko dan kuna birni.
Ba haka ba ne gwaggo. To yanzu ya za a kina nan ɗin ne har lokacin?
Ina nan har jibi in Allah ya kai mu, jibi zan tafi.
Masha Allah. To alhamdulillah.
Yawwa.
Ki ce gogo za mu sha hira.
A za ku sha hira.
Za ku sha hira amma sai dai ku bi ni can dan ba zan zo gidan su kai ba. A'a.
Sai dai ku bi ta can gidan su ya Amuru ko?
Eh, Allah ya sanya alheri.
To shi kenan gwaggo, Allah idan an ƙarasa ɗin a gaggaya wa sauran mutane.
Allah ya sanya alheri. Duk za a gaya ma kowa.
Eh, can inda aka sauka sai a ɗan gaggaya musu.
Allah ya sa yin na Allah ne.
Gwaggo da Yero su Jummala duk a gaggaya musu.
Eh, Allah ya sa yin na Allah ne.
Madalla.
Wannan doki da take ni ban ga abin da i gani a jikinta ba ma. Ike ta wannan ɗingimi.
Da sai zo ya zaɓa.
Sai izo ga ni ma na buga gwagwaro.
Ai shi kenan.
Kana ta wannan zumuɗi. Ita ba wani kyau ba, ni dai ban ga wani abin so a jikinta ba wallahi tallahi.
Allah ya ja da rai. Allah ya ja da rai gwaggo. Allah ya ja da rai.
Amin, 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 amin.
An gode. An gode.
Gaskiya Salmanu ba zai yiwu ba. Wannan kuɗin ya yi kaɗan, gaskiya dole ka ƙara mana.
Salmanu, in dai ba so kake ka ba mu kunya ba, ai abin da kake so ka bayar yayi kaɗan. To idan mun anshi abin da kake so ka ba mu, ya za mu da ƙawayenmu?
To, ya kamata ku gane harkar nan dai ba ta wasa ba ne. Yana da muhimman abubuwan da ya kamata a ce na yi. Ba wai ba na son baku ba ne. Kawai dai ku duba al'amarin nan ku taimaka ku yi haƙuri.
Wallahi ba za ta sabu ba. In kaga muna lallaɓa ka, shi yasa za ka rena mana hankali, to amarya dai bata zo ba. Kuma har yanzu muna da sauran dama. In ka wahalar da mu wallahi sai mun raina.
To dan Allah na ja yanzu in ba babu kuke so na baku ba, ya kamata ku duba halin da ake ciki.
Kun gani tafiya ta sai an gama.
Ka san na ja da kuwa, bari in je in same ta, amma dan Allah ka san da yadda za ka yi a ƙara mana wani abu.
Ya taimaka min da Allah da Annabi.
Ke Naja, ki daina yin haka. Ba a haka fa, kin fiye fushi kuma saurin fushi ba shi da amfani.
Kai mutumin ne da abun haushi wallahi. Ya muna harka arziki zai kawo mana na tsiya.
Kin fa san rayuwar nan sai a hankali kuma kowa ta kanshi yake yi. Sannan babu wanda zai so a ce a harkar bikinsa ya gaza sai dai in ba yadda zai yi.
Dama haka kike, yanzu sai ki ce a ban masa, sai ka ce wata kanwa babar shi.
Ni fa wannan harkan ƙawancen na ban tsoro, ta haka ne fa sai ki ga miji ya ce ya fasa.
To ya fasa mana sai me?
Sai me fa kika ce?
Ƙwarai kuwa sai me?
Sai ya yi tafiyarsa, ita kuma mun cuce ta.
Ya tafi mana. Ya fi ruwa gudu. Yana tafiya wasu za su zo. Banda ma ƙaddara me za ta yi da wannan? Har kin ban haushi wallahi.
Lallai abin naki kin ɗibo shi da zafi.
Haba Sumayya, ya kamata a ce kin fahimce ni. Ba wai na ce ba zan ba su ba ne, amma sun riga sun maida abin nan yadda kika san dole.
Ai, ko da ba dole ba ce, ai al'ada ce. Ba wata budurwar da za ta so a ce ran an zo bikinta saurayinta ya kasa ba da kuɗin cefane. Ko so kake ka jawo min zagi a gari?
Kin ga Sumayya, abubuwan ne sun yawa. Ni ma na ce musu su yi haƙuri ne, ba wai ce musu ne ba zan bayar ba. Abubuwan ne sun riga sun yawa bayan da zan yi. Sumayya ko so kike in sata?
A'a, ko kaɗan. Don Allah ka yi haƙuri. Ka dubi girman Allah, sannan kuma ka dubi son da kake mini. Don Allah ka taimaka ko da wani abu ne ka ƙara musu. Ka yi haƙuri, ka san ba na so in ga ranka ya ɓaci.
Kin ga, ni fa ba raina ba ne ɓaci, kuma ba wai cewa ne ba zan bayar ba.
Wallahi in na ji ana maganar auren mu sai in ji kamar a mafarki, abin har mamaki yake bani. Ya kamata ka zama min garkuwa dukkan lamurana.
Ni ma kin san dai ina son ki. Farin cikin ki shine burina. Na daɗe da zan yi miki garkuwa, amma ba za ki gane ba sai nan gaba.
Wallahi ni in ana maganar auren mu sai in dinga ji kamar a mafarki. Abin ma wallahi har mamaki yake bani.
Babu mafarki a cikin al'amuranki. Komai da gaske ne. Ki dai kawai ki kula min da kanki. To ni zan koma saboda kin san za a nemi.
Wallahi ban san rabuwa da kai, amma ba yanda za a yi.
To ya za mu yi? Kwana nawa ne?
Gaida gida.
Sai an jima.
Yawwa.
Sannan amarya, ashe aurenki ya kusa, kuma ba sanarwa haka ba gayyata?
Kai kuma a matsayinka nawa?
Amarya kenan. Kar ki damu. Ba wai na zo da damuwa ba ne ba, na zo ne in taya ki farin ciki sannan in kuma baki gudunmuwa da zan iya baki daga gare ni. Ga wani.
Bai ƙare ba. Ga wannan shi ma kenan.
Umma! Umma!
Sumayya, lafiya me ya faru?
Wani mafarki ne ne. Wani saurayi ya ban sarka. Kin ga fa sarka a wuyata har da abin.
Haba Sumayya, haba ya kike ruɗewa haka. Kar ki ce haka, ai mafarki ba gaskiya ba ne. Kawai kin tashi a firgice ne shi yasa kike ganin kamar kayan suna jikinki. Kwantar da hankali.
Wallahi ba mafarki ba ne, ba fa gigin bacci ba ne. Na fa taɓa fa na je shi kafin ki shigo.
Ki addu'a ki koma ki kwanta, ki addu'a. Ba abin da zai faru insha Allah. Allah ya kiyaye. Ki addu'a.
Komai na duniya shi ɗan haƙuri ne, ita dai jarrabawa kuma tsani ce. Kaddara in ta zo maka wannan baiwa ce, ba kowa Allah yake kaddara ba.
Allah rabu da yi addu'a.
Hakan ne.
Sumayya,
Salati goma ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
rayuwa ce Sumayya.
Wannan aure da aka yi, Allah ya sanya albarka
Lamari na duniya
Amin.
Allah ya ba ku zaman lafiya.
dole ki haƙuri.
Amin.
Kai kuma ango, ina shawartar ka da sunna da ya kamata ka tabbatar in mun huce daga cikin wannan ɗaki ka kama ka tashi ka yi addu'a, ka yi sallah raka'a biyu, ka yi addu'a, ka yi da ita, Allah ya sanya muku albarka.
Mahaƙurici wata ran shi zai dafa dutse. Komai na kai insha Allah.
Amin.
Sumayya, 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 Sumayya.
Gaskiya ne.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت،
Sumayya, Sumayya,
Amin.
نستغفرك ونتوب إليك.
Sumayya.
Wato. Ki amarya, na ga ko shafa baki ba. Ba shi ke lulluɓe fuskar ki ko ganin ki ban yi ba.
Amarya, mu dai ga abokinmu nan mun baki amanarsa. Ku zauna lafiya, ki masa biyayya, shi kuma ya miki adalci.
Kamar yadda abokinmu ya faɗa, wannan maganar tasa akan hanya take. Kowa in ya sauke nauyinsa, zaman aure za a zauna lafiya. Ba ma zaman aure ba, duniya ma gabaki ɗaya, inda gidan aure ya zauna lafiya an yi adalci, to kowa ma zai zauna lafiya a duniya. Wannan wajibinka ne a matsayinka na wadda nauyinta yake kanka, to ka sauke wannan nauyin don duniya kowa ya zauna lafiya.
Gaskiya ne.
Wannan shi ne.
Gaskiya ne. To ai ya kamata sai ku tashi mu tafi ko?
Ya kamata gaskiya.
A'a, ango. Ango, gara kai zaman ka. Saboda akwai kwanaki wani abokinmu da muka kawo, classmate ɗina ne. Bayan ya ce zai raka mu, mun tafi da shi, bayan mun dawo, bayan ya mun tafi da shi ya dawo sai ce ya manta gidan. Ƙarshe sai mu ya bugo waya muka zo muka da shi gidan.
Kai Jafar, kai fa matsala gare ka.
A'a, saboda a'a, kai zaman ka, Allah ya ba ku zaman lafiya.
Kai zaman ka, mun hutar shi ka wallahi ka zauna.
Allah ya ba ku zaman lafiya.
To ai dole tun ga amarya ga ango, yanzu idan ka tashi tsautsayi ya sa aka rasa su, kaga ai akwai
Allah ya ba ku zaman lafiya. Yawwa. To gane mun
Ya za a yi mu
matsala.
to
muka raka.
Ya
Allah ya ba da zaman lafiya.
Ya kamata Allah ya ba ku zaman lafiya.
Allah ya ba da zaman lafiya.
Sai da safen ku.
Allah sanya alkhairi.
Na gode wa Allah da ya mallaka min ki. Ga kyan sura, ga kyawun hali. Hakikanin gaskiya bai kamata a ce an samu irin ki cikin sauƙi ba. Amma na gode wa Allah ni na samu wannan nasara. Bari in gani ko zan samu ganin fuskar ki cikin sauƙi.
Ni matarka ce a yau kuma mallakinka ce ni kaɗai.
To, alhamdulillah. Ki mu ci ne alwala mu gode wa Ubangiji.
Sumayya, me Yake faruwa? Ke, ki mun magana.
Umma ya mutu.
Ya mutu? Wane ne ya mutu? Kamar ya mutu, waye ya mutu?
Mijina ya mutu, Umma.
Mijinki? Ke gaskiya kike gaya min, yi mun magana sosai. Mijinki ya mutu? To me ya kashe shi? Ya mutu, ya mutu kika ce fa.
Ba sani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa ajirni fi khairin minha. Allahumma laka alhamdu
Sannu,
zo mu shiga ciki. Zo mu shiga ciki.
Sumayya rayuwa ce Sumayya, lamari na duniya dole ki haƙuri.
Yi haƙuri ƙawata. Duk wani da ta mace ne, kowa mutuwa zai idan lokacin sa ya sannan mijinki ki ɗauka a ranki shi ma lokacin sa ya yi.
Sadiya, kada ki sa na cikin wayanda ban san kaddara ba mana. A ce jiya aka yi aure na mijina ya mutu yau.
Yi haƙuri. Allah da ya ɗauke shi ya san dalilin da ya sa ya ɗauke shi. Duk abin da ya ga dama shi yake yi, saboda shi ne ya halicce mu, kuma ba abin da muka isa mu yi a kai. Komai daidai ne a wajensa.
Sadiya, ke ma kin san lamari na abin mamaki. Na fa bar shi a ɗaki na shiga kicin zan kawo mana breakfast. Kawai kafin na dawo na tarar da gawarsa, har da fara yana fitowa daga bakinsa. Ma'ana ya sha wahala wajen mutuwarsa. Kowa ya kashe shi oho. Na kasa ba a kaina wannan amsa ko ke kin sani?
A'a, ni ban sani ba, dukkanmu ba mu sani ba. Kawai abin da ya kamata ne shine mu miƙa komai ga Ubangiji.
Wato Sadiya ke ma kin yadda ya mutu kenan.
Ya za a yi sai miki haƙuri. Ina za ta sa ikon Allah ya hukunta haka ai sai dai haƙuri. Ya za mu da ikon Allah.
Salamu alaikum.
Za mu da ikon Allah. Lafiya
Ina wuni? Ina gajiya. Ya ƙarin haƙuri.
Allah ya ji
Allah ya ji ƙansa. Allah ya gafarta masa.
Sadiya ya haƙuri.
Yi haƙuri Sadiya. Kowa ma haka ne.
Ke ɗan mu ce daga ciki. Ya za a yi.
Kwana za a
A ƙarshe mutane suka fusata, ba sa bari na na fita sai dai idan ba su gan ni ba.
Na zo gurin ki sai aka ce min ba sai kuma Allah ya sa na sake dawowa sai na same.
Ranar da ka zo ina nan, ne ba zan yi ba.
Me yasa? Sumayya, ko dai ni ɗin ne garin ki, saboda kin ga yanayin garin nan kuma sannan ni ɗan gidan mai gari.
Kai ɗan gidan mai gari ne?
Ni kawai gari ne na daga cikinsa.
Ko kaɗan ba haka ba ne. Kawai na daina zance don ba aure zan yi ba.
Sumayya, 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 Sumayya.
Sumayya,
Sumayya.
kar ki sa kanki abin da zai dame ki. Kar ki yarda da zargi a cikin zuciyarki. Kuma ki manta da canfi maguzanci ne. Kin ji ko?
Haba Umma. Kada soyayyen da kike mini ya hana ki ganin abin da yake faruwa da ni. Umma babu wani canfi a wannan lamarin. Duk abin da yake faruwa zahiri ne ba mafarki ba ne Umma.
Ki shiru Sumayya, ki daina faɗar haka. Ni har yau ban yarda da abin da kike zargi a zuciyarki ba. Ki rabu da komai ya miƙa wa Allah lamarin. Komai na Allah ne.
Wallahi Umma ina ganin abin da ba kya gani, sannan kuma ina jin abin da ba kya ji.
Assalamu alaikum, wai Sumayya ta
Kai ka je ka ce ba ta nan. Dan Allah, dan Annabi Umma kada ki magana, dan Allah Umma.
Kai, ka ce tana zuwa.
Sumayya, kamar yadda nake ta gaya miki, ki bar wa Allah lamarinsa, komai na Allah ne, ki tashi ki je.
Kiran nan nake ta neman ku. Shi da muku wallahi na samu mata aure. Sai dai na je neman ta ban same ta ba.
Kai, amma na yi farin ciki sosai. Ai babu wanda zai kai yallaɓai farin cikin wannan abu. Abun zai masa daɗi shi ma sosai wallahi. Kai, amma na ma murna. A ina take?
A nan unguwar ta mana Maidile.
Maidile? Me sunanta?
Sunanta Sumayya.
Sumayya? Ba dai wannan wadda in an aure ta ake mutuwa ba.
Wannan ai canfi ne. Canfi ne wannan. Kuma ni babu wanda zai isa ya rushe min santa daga cikin zuciyata.
Gaskiya wannan ba zai yi ba. Ba zai yi ba wannan. Duk yanda za a raba ku gaskiya ni sai na yi. Ba zai yi ba wannan.
Jimana, kada ka raina mun hankali kuma na zo ma da abin farin ciki na abin da za ka nuna ƙauna a ciki kuma sannan ka dinga nuna mun baƙin cikin ka a fili. Wani ai baƙin ciki ne.
To kai ka fi son rayuwarta da rayuwarka ne?
Canfi ne ko kun yarda canfi ne?
A wallahi ba zai yi ba.
Ba na son irin wannan. Ni dai na gani ina so.
Sumayya! Sumayya!
Sadiya? Ya me ke faruwa? Wace masifa ce kuma ta same ni?
Dan gidan mai gari da kike bani labarinsa ya mutu jiya da daddare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Umma, yanzu kin yarda da ni? Shi ne wanda ya zo na ki fita kuma kika ce sai na fita. Yanzu ga abin da fitar tawa ta janyo mana. Me kike tunani idan aka ce ni ce matsalar? Wani mataki ne gari zai ɗauka a kanmu?
Babu abin da zai faru, insha Allahu Sumayya.
Haba Sadiya, ni ma fa na san Allah. Kawai ina tunanin na zama annoba ne a cikin mutane.
Wa iyazu billahi.
Sumayya, Sumayya.
Sai da na gaya Salamu kar ya je gurin, kar ya je gurin yarinyar. Ga abin da nake gudu ya faru.
Kaga saurara, ba a buƙatar irin wannan kukan, ba a yi wa mamaci wannan. Kaga, ka san menene ya kashe shi ne kai? To yi mana bayani menene? Ai kowa dai zai mutu amma kowa da silarsa ai. Wani kai kansa ya wani kuma ita ta same shi. Menene abin da ya faru?
Sai da na gaya masa kar ya je wurin yarinyar nan Sumayya. Duk wanda ya nuna yana son yarinyar nan zai aure ta. Tasa ta kare sai ya mutu. Ga abin da nake gudu nan ya faru.
Ka nema.
Allah baka nasara.
Kowa dai zai tafi.
Wannan gaskiya ne.
Kowa da hanyarsa.
Duk akan hanya muke.
Ba kuma wanda zai iya kaucewa hanyar.
Babu.
To yanzu tun da haka ta faru.
No.
A je a gaggaya wa mutane a zo a yi masa sallah a je a kai shi.
To.
In ya so an dawo kuma a san menene abu ne.
To Allah baka
Tashi ka je duk iri irin ku kai ma ka je ka gaggaya musu kawai a fito ba yadda za a yi ko mu ta kama yanzu sai mu mutu.
Wannan gaskiya ne.
Ba wanda Allah ya wa alƙawari ya ce kai ba za ka mutu ba ko akwai shi?
Babu.
To tashi a je a gaggaya wa jama'a.
Haka na zama kamar akuya a cikin turke. To gwara ma akuya ana iya fita da shi wajen kiwo. To ni wajen kiwon ma sai da ya gagare ni. Na koma tamkar mahaukaciyar karya. Kowa tsoro na yake ji. Kowa guduna yake. Don Allah na roke ka. Kada ka kasance cikin matattun samarin da nake lissafawa.
Sumayya, kowa ya faɗa da damusa ki duba jikinsa. Uwar rago ake yi wa ne.
Uwar gwani sai san barka. In Allah ya da duk waɗanda suka guje ki sai sun dawo sun nemi ki kuma sun ci gaba da mu'amala da ki. Sai kin yi farin ciki a rayuwarki fiye da yadda kike yi a baya. Ni Sale ɗan Baushe Mati, jikan kaure, na yi miki alƙawari. Ba na cikin samarin ki da zaki ƙirga waɗanda suka mutu. Ni ne zan ƙirga 'ya'ya tsakanin da ki, insha Allah.
To na gode. Ni kuma na maka alkawarin idan har haka ya kasance, in ya zama gaskiya ba mafarki ba ne, to na maka alkawari shi ne sadakina.
Na daɗe ban ji daɗi kamar yau ba a rayuwata. Yau sadaki na yana hannuna, yana cikin jarumtata. Zan baki mamaki.
Kai kuskure ɗan samari. Na zo maka a irin halittar da ta dace da kai, amma ka yi min taurin kai. Kana tunanin za ka iya da ni? Sumayya matata ce. Sumayya matata ce.
Kai, ni jarumi ne da ka gani nan. Babu wani kurari da zai tsaurata ni ko ya sa in sauya ra'ayina. Kai azzalumi ne kuma shaidani. Idan maganan aljanu ne, babu wanda ya kai ma mu'amala da aljanu. Ka rabu da Sumayya idan kana neman kanka da lafiya ko ka rasa rayuwarka. Wannan ita ce damar ka ta ƙarshe. Kai! Ƙarya kake!
Sale! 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 Sannu. Subhanallah. Tashi ka gani Sale. Ba yadda bindiga ƙasa. Tashi ka gani Sale. To, me ya faru haka? Sale, zauna. Zauna Sale. Sannu. Sale, me ya faru da kai kuma waye ma wannan?
Baba, in yar tabu ne da aljanin da yake son Sumayya. Shi ne min wannan abin.
To, eh lalle, to shikenan. Sale, ka zo makura. Ka ƙyale ni yanzu ni in ci gaba da yin wannan faɗan. Wannan faɗan ba naka ba ne, nawa ne Sale. Babu wani abin halitta da zai ja da halin gidan nan sannan kuma ya kai labari, ba za ta taɓa yiwuwa ba. Ya shigo shi ma hurumin da ba nasa ba. Ka bani in ci gaba da faɗan nan.
Baba karkaji.
Sannu, sannu.
Karkaji. Wannan faɗan nawa ne. Na riga na yi wa Sumayya alƙawari. Ta yi min alƙawarin cewa ran aljanin nan shine sadakinta. Raina kuma fansa ne a gare ta. Yanzu idan ka shiga wannan rigimar baba, gazawata ta bayyana a fili. Ka fannin ƙarasa abin da na ɗauko.
Sale, kai ɗana ne, kuma ya zama wajibi na lalle in kare haƙƙinka kuma in kula da lafiyarka. Mai unguwa ne dan ka amanan nan ba kai ba. Ka bar ni in cika alƙawarin da na ɗauka wa mai unguwa, ni in ci gaba da faɗan nan ba naka ba ne sa.
A'a baba, ka ɗauka cewa ba kai ka rinƙa min wannan alƙawarin da hannunka ba. Ni zan ƙarasa. Faɗan nan ina yin shi ɗan abu biyu ne, da kishi da kuma soyayya.
Kwanta, kwanta, kwanta Sale, kwanta. Ina zuwa, kwanta. Bari in samu abu.
Sumayya kenan. Wai ke me yasa kike son sa kanki a damuwa ne?
Ba haka ba ne ba Rakiya. Sai dai na fita daga wata kangin na faɗa wani kangin.
Sumayya kenan. Ki kullum kika yi magana sai kin yi bayani ake gane me kike yi. Ki gaya mun me matsalar ki ma.
Gaskiya akwai abin da na ɓoye miki ban faɗa miki ba. Sale Baushe ne ya same ni a bakin rijiya ina ɗiban ruwa. Ya nuna min shi ya kamu da sona. Kuma ni ma gashi na kamu da sansa. Amma ina tsoron in har na kula shi. Amma ina tsoron in har na kula shi, to mutuwansa shine zai zama min dalili na barin garin nan.
Ba a so bawa ya rinka yanke ƙauna daga wajen Ubangiji. Komai mai wucewa ne. Saboda ni ba na kokonta. Sale shine sanadiyar rabuwarki da wannan matsalar taki insha Allah.
To Ruƙayya, Allah ya sa in har haka ya faru, ni kuma dama na mashi alkawarin in har sanadiyyar rabuwana da wannan matsalan, to fa shine sadakin shi.
To insha Allah komai zai wuce, ki kwantar da hankalinki. Ha ba haka nake so gani ki, amma ki kullun cikin damuwa. Sai mu ci abinci.
Sumayya kenan. Sumayya, ke kyakkyawa ce. Ga ki baki da wulaƙanci, ga ki da girman mutane. Sannan kuma kina ajiye dukkan kowane mutum a inda ya dace. Ba ki duba da kyan da Allah ya miki.
Lallai Tukur kenan. Ka daina fa zuga ni, kar ka samun girman kai. Dan na san idan ana maganar mata kyawawa, ni sai dai na yi shiru.
Ziga kuma, ai kuma kawai ji muryarki baya buƙatar ƙarin bayani. Domin ni kaina idan ina sauraron muryarki har ba na so in ga kin daina, saboda daɗin muryarki ya fiye min sarewa.
Gaskiya Tukur ka iya zance mai ɗauke hankali. Kalamanka kuma suna tafiya daidai da aikinka. Da Allah ina so ka riƙe ni amana.
Sumayya, kake damu. Zan riƙe ki amana fiye da yadda yake tunani. San da nake miki ya wuce misali. To shikenan Sumayya. Zan koma.
Har za ka tafi, Tukur?
Ni ma ba raina zan koma ba. Sai dai kawai da lokaci.
Shikenan, zan raka ka. Yanzu sai yaushe kuma?
Eh, tam ina tunanin nan da ranar Talata zan dawo.
Ka tabbata za ka dawo?
Insha Allah zan dawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sumai lafiya? Inna! Inna!
To, mu je Sale, hayya. Umburjin, ca, umburjin, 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 ca, umburjin, jim, jim, umburjin, ca, umburjin, jim, jim, umburjin. To tsaya. Rakiya. Buɗe bakinta. Kada ki ji tsoro, babu abin da zai faru. Kama ta, buɗe bakin. Buɗe, kake tsoro, buɗe mata baki, buɗe bakinta, kama. A bakina nan, buɗe bakinta. Faru, kama ta, buɗe bakin, buɗe, kake tsoro. Buɗe, buɗe bakin. Umburjin, ca, umburjin, jim, jim, umburjin, ca, umburjin, jim, jim, umburjin, ca, umburjin, umburjin, umburjin. To dakata. Waye kai?
Sunana Yunusa.
Eh?
Sunana Yunusa.
Yunusa? To ta yaya ka shiga jikinta?
A wanda ka haɗu. A wanda ake ka haɗu da ita.
Eh? Ban ɗaki. To yanzu za ka fita koko sai na ƙona ka? Eh? Za ka fita? To idan baka fita gaba ɗaya ba, ba magana fa tausayawa, ƙona ka zan. Sai dai ka fita gaba ɗaya. Umburjin, ca, umburjin, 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 ca, umburjin, umburjin, ca, umburjin, jim, jim, umburjin, ca, umburjin, jim, ca, umburjin.
Ya. To shikenan. To yayi. Shikenan. Mai unguwa.
Baushe.
Kwanta da hankalinka. Ya riga ya fita yanzu gaba ɗaya, ba wata magana kuma.
Na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Na yi godiya.
Amin.
A ina Sale, kai kuma ka cika jarumi, na jinjina maka. Eh, Allah ya saka.
Yabba.
Ka za mu iya tafiya?
Eh, za ku iya tafiya, amma kai kar ka tashi. Ka dakata tukunna, eh, bayan sun fita zan nuna maka ta yadda za a yi ka fita daga cikin gidan nan, dan da baya da baya za ka fita.
Da baya?
Da baya da baya. Ai tunda daga nan gidan ne muka kona shi, muka kore shi ya fita. To ahalin gidan nan ko sai sun yi shiri kafin su yi abin nan. Da baya za ka fita. Tashi za ka yi dama da baya da baya ka ba da umburjin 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 ca umburjin jin.
To a bari mu fita mana mu.
A to bari bari.
Yawwa, ai mu gwalla
Bari bari sai kun fita. Ku je mai unguwa.
Yawwa.
Kama ta riƙa ya ku tashi. Kama ta. Eh.
Kinkime ta daga ta, ai nauyin ta zai ragu tunda sun fita.
Eh. Sannu. Dole jikinta ya mutu ai, dole jikinta ya zama kamar ba ta da lafiya.
Na'am.
Kwarai da gaske.
Allah ya baki lafiya.
Sannu.
Allah ya baki lafiya.
Eh, sannu.
Allah ya baki lafiya.
Sannu.
Godiya muke.
To madalla. Sannu. Tashi Sale. Tashi. Wa kaka taba, kaka taba. Haba Sale. Na gaya maka sai na gama tsuma ka ba. Kar ka taba, babu ruwanka. Juya ka gani. Juya bayan ka, juya bayan ka, kalli ku ta. Ai kai ne fa mai gidan fa yanzu, na gaya maka. To ba tafi da baya. Burjin ca burjin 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 ca burjin jim jim burjin ca burjin burjin burjin.
Gaskiya ban taɓa jin abin da nake ji ba a yanzu. Dan na kasa ganewa farin ciki ne ko kuma menene oho. Saboda tun da Allah ya halicce ni ban taɓa sanin menene farin ciki ba. Ba zan kuma iya kwatanta shi ba. Amma kaga sai ga ni a yau ina cikin farin ciki da annashuwa. Kai na gode maka sosai masoyina. Ina son ka sosai, kai ne suturata kuma kai ne wanda na zaɓa.
To na gode tauraruwar mata. Wato shi kansa alfahari yau yana jin cewa an girmama shi a wannan rana. Domin duk wanda ya same ki bai alfahari ba to ya ci amanar alfahari. Ni ma ina son ki fiye da yadda kwari ke gudu a cikin iska.
Na gode sosai, ma ina son ka.
Kai, alhamdulillah, ai ba abin da za mu ce da Allah sai godiya.
Wannan shi ne abin da ya faru. An sha fama. Har sai da na fidda rai zan samu lafiya har na dawo gare ku.
Lallai wannan saurayin jarumi ne. Ya cancanci a yi masa duk wata sadaukarwa. Amma kin san wani abu?
A'a Sadiya, sai kin faɗa.
Da a ce lokacin siyan bayi zai zo, da fa wasu za ki zama kenan.
Kai Sadiya, lalle kina jaddada godiyarki ga wannan mutumin da ya ceto aminiyarki.
Yanzu yaushe zai zo? Ina son ganin shi ne? To zai zo gobe insha Allah.
Allah ya nuna mana.
Sumayya, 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 Sumayya. Sumayya ce. Sumayya ce. Komai na duniya shi ɗan haƙuri ne. Ita dai jarrabawa kuma tsani ce. Kaddara in ta zo maka wannan baiwa ce. Ba kowa Allah yake kaddarawa ba. Sumayya, rayuwa ce Sumayya. Lamari na duniya dole ki haƙuri. Mahaƙurici wata ran shi zai dafa dutse. Komai yayi zafi maganin shi Allah. Sumayya, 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 Sumayya. Sumayya, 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 Sumayya. Sumayya. Sumayya.
Rayuwa ce Sumayya. Ki haƙuri, rayuwa ce Sumayya. Sumayya. Sumayya ce. Sumayya ce. Komai na duniya shi ɗan haƙuri ne, ita dai jarrabawa kuma tsani ce. Kaddara in ta zo maka wannan baiwa ce, ba kowa Allah yake kaddarawa ba. Sumayya, rayuwa ce Sumayya. Lamari na duniya dole ki haƙuri.